إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka wanda tashar Wisal Hausa TV ta ɗauki nauyin kawo muku. Idan ba a manta ba, muna nan muna ƙididdigo alamomin tashin alƙiyama ne ƙanana, wa'inda kafin zuwan alƙiyama za a samu lokaci mai tsawo, amma su manya-manyan alamomin tashin alƙiyama da zuwansu da kuma tashin alƙiyama lokaci ne ɗan kaɗan. A wancan zaman mun fara bayani akan wata alama cikin alamomin tashin alƙiyama, wanda ita ce yawaitan ƙarya da kuma yaɗa labari babu tabbas. Mutum ya zama zai zauna ya shirga ga ƙarya, ko in bai yi ƙarya ba ya zo yana yaɗa labaran da ba shi da tabbas. Wannan kamar yadda ya gabata ba hali ne irin na musulmin ƙwarai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sayakunu akhira ummati unasun, sayakunu akhira ummati unasun yuhaddithunakum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen wato wa'insu mutane a cikin al'ummata, wa'insu mutane za su fito a al'ummata na ƙarshe kafin tashin alƙiyama, yuhaddithunakum, za su zo suna ba ku labari bima lam tasma'u antum wala aba'ukum. Su zo su rinka ba ku labarin wa'insu labarai wanda ku ba ku taɓa jin wa'innan labaran ba, ku ba ku taɓa ji ba, balle iyayenku, ba wanda ya taɓa jin wannan labarin, amma za su zo su rinka ba ku labari. Fa iyyakum wa iyyahum. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ku ba su, ina jan muku kunni game da wa'innan mutanen, ku fita sha'anin wa'innan mutanen, ku shiga taitayenku. Tabbas wannan lokacin ya zo, mutane ba su damu da yin ƙarya ba, bal ƙarya ma a wa'insu lokuta mutane suna ɗaukan shi wayewa ce irin ta rayuwa. Za su yi ƙarya, su shirga ga ƙarya, alhali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai imani baya ƙarya, amma sai ga suna ƙarya, su suna ganin wai ma ci gaba ne, wayewa ne. Farkon watan April mutane suna ƙarya, wancan ya ƙarya, wancan ya ƙarya, kuma wai ya manta cewa ƙarya haramun ne, ya manta cewa ƙarya kabira ce min kaba'ir dhunub, ya manta ko bai sani ba, ko da gangar ake yi ban sani ba. Ai ta zuba ba ƙarya ana abin nan da shi, ana alfahari da shi, wanda ma fi kowa iya ƙaryan ya Allah shi ne fi kowa wayewa. A cewa April Fool, ƙarya, abinda mutanen arziki ba sa ƙarya. Mutumin da ya san ƙimar kansa baya ƙarya. Wani malami na cewa la yaktubul mar'u illa min mahanatihi aw fi'lati su'i aw min qillatil adabi.
Ba za ka taɓa samun mutum ya buɗe baki ya yi ƙarya ba illa min mahanatihi, sai dai ka same shi walakantaccen mutum, aw fi'lati su, ko kuma ka gan shi yana aiki ba aiki mai kyau ba, aw min qillatil adabi, ko kuma ka same shi ba shi da kunya, ba shi da tarbiyya. Wa'innan kashi uku na mutane suke ƙarya. Sa'an nan yaɗa zance shi ma daga ji ka yaɗa ba shi da kyau. Kafa bil mar'i kadiban an yuhadditha bi kulli ma sami. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya kai matuƙa wurin ƙarya duk abin da ya je yaɗa labari. Man haddatha bi hadithin yara annahu kadhib fa huwa ahadul kadhibain. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ba da wani labari yara ko yura labarin ana tamanin ƙarya ne amma kuma ya je yana yaɗa wani labarin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa huwa ahadul kadibain, shi ma ɗaya ne cikin maƙaryata guda biyu, da wanda ya ƙirƙiro labarin da shi ma duk maƙaryata ne, shi ma ya zama maƙaryacin. Saboda haka duk abin da ka ji ka yi bincike a kai, in ma dole sai ka yaɗa. Balle yaɗa labarai ko da labaran gaskiya ne ba yana da wani muhimmanci ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun binaba, idan fasiki ya zo muku da wani labari fatabayyanu, to ku tsaya ku bi diddigin labarin, ku yi bincike kafin ku yada ko kafin ku yarda. An tusibu qauman bi jahalatin, idan ba ku haka za ku fada wa wa'insu mutane bisa jahilci, fatasbihu ala ma fa'altum nadimin, ku wayi gari akan abin da kuka aikata kuma kuna na masu nadama. Saboda haka ƙarya babu kyau. Ko kuma kana jin labari kai ma ka yada labarin, baka san inda labarin ya fito ba, wani ne kawai ya turo maka a wasiƙan waya ko ya tura maka a WhatsApp ko a Facebook, kai ma sai ka yi kwafi ka tura ma wancan, ka tura ma wancan, ka tura ma wancan, kai ma ka yada, kai ma ka zama ɗaya daga cikin maƙaryatan. Kuma yaɗa jita-jita ba halin masu imani ba ne, bal halin munafiƙai ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawf, daga cikin halayen wa'annan mutanen ba mutanen kirki ba, idan wani abu ya zo musu, idan wani labari ya zo musu min al-amni, labarin na kwanciyar hankali ne da farin ciki, aw al-khawf, ko labarin firgici da tsoro, adha'u bihi, sai su watsa labarin, sai su yaɗa labarin ba tare da sun san ainihin labarin gaskiyan maganan ba. Walau radduhu ila rasul ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu alla shi lattaba'tum shaytana illa qalilan. Saboda haka kana jin labari kafin ka yada ko ka aiki da labarin ka bincika. Ba zan kushe ba ina ba da misalin abin da ya faru a shekarun baya. Wani ciwo da ake ce wai Ebola ya shigo. Saboda haka wasu a sharare ana cewa wai ko yara ne a makaranta ko a ina ne a ina ne, wani ya rubuta a shafin shi na Facebook ne cewa wai in aka yi wanka da ruwan gishiri zai kare mutum daga kamuwa daga ciwon, wanda kuma ya kamu da ciwon in yi wanka da ruwan gishiri ya sha ruwan gishirin wai zai warke. Wancan ya rubuta ma wancan, wancan ya tura ma wancan, wancan mutum ɗaya ya fara ƙirƙiro wannan ƙaryar ya sa a Facebook. Wani ya ɗauka ya tura ma wani, wancan ya tura ma wancan, wancan ya tura ma wancan. An ce a Lagos ne abin sai da ya gangaro har ya zo arewa. Wancan ya tura ma wancan, wancan ya tura ma wancan, wancan ya tura ma wancan, wancan ya tura ma wancan. Mutane suka tashi cikin dare. Kuma ka san ita yadda ƙarya take, wannan idan ya ji sai ya jona mata jela, wancan ma ya mata jela, wancan ma ya mata jela. Daga nan har aka zo aka samu wa'insu addu'o'i aka ƙara cewa wai idan ka jiƙa ruwan gishiri ko ka dafa ruwan gishiri in za ka sha ko za ka yi wanka, wai ga wa'insu addu'o'i da za ka karanta. Mutane suka dinga tashi da daddare. Mai shagon da ya daɗe bai sai da gishiri ba, an nemi gishiri a wasu garurukan an rasa.
Kakkafa gishiri ya ƙare. Kaga masu sai da gishiri su sun samu riba. Saboda haka mutane suka dinga shan ruwan gishiri, suna ma 'ya'yansu wanka da ruwan gishiri, suna sha. Masu hawan jini suna shan ruwan gishiri, suna wanka da ruwan gishiri. Wa'insu suka mutu, wa'insu suka wahala, suka kwakwanta a asibitoci saboda wannan. A lokacin da aka ce kai ka zo ka sha ruwan gishiri, kai ka san kana da hawan jini, wani wai ya ce maka wanka da ruwan gishiri ko shan ruwan gishiri yana magani, ka san kana da hawan jini, sai ka tambayi likitoci waɗanda suka san abin. Tunda dama Allah ce walau radduhu ila rasuli ila ulil amri minhum, a kai ma masana wannan zancen, meye masana suke gani akan wannan zancen? A'a, ba ai haka ba, yaɗawa ake ta yi kawai. Da an kai ma masanan wannan harka, aka kai ma likitoci, aka tambaye su, likitoci na hakika, tunda akwai wa'insu likitocin da su ma suka fada cikin wannan laifin, su ma suka yi wanka da ruwan gishirin, likitoci na hakika na gaske, da an tambaye su, da haka ba ta faru ga wasu ba. Wasu sun sha ya sanadiyyar mutuwansu, wasu sun kwanta asibiti, sun daɗe asibiti, wasu suna ta wahala har yanzu saboda jita-jita. Mutum ɗaya ya ƙiri ƙarya ya watsa, mutane na ta jita-jita. Ga waya dama yanzu, wato sadarwa ta yi sauƙi, wance ya ɗauki waya ya buga ma wancan, wance ya tura ma wancan wasiƙa ta waya, haka haka aka game duniyar gaba ɗaya, ko kuma aka game ƙasar gaba ɗaya da shirme cikin dare guda ɗaya. Zancen ya bi ko ina, ƙarya. Kaga duk wanda ya ƙirƙiro ƙaryan nan, wanda suka jikkata, suka wahala ko suka yi asarar dukiyansu, yana da laifi, kuma sai ya ɗauki alhakinsu a ran tashi alƙiyama. Haka masu yaɗawa su ma. Kuma wannan alama ce cikin alamomin tashi alƙiyama. Kuma kai ka zama duk zancen da aka kawo maka za ka ɗauka, za ka yarda. Ƙila ma ka je shafinka na Facebook ka rubuta, ka je shafinka na can ka rubuta, ka je ka rubuta a can, ka gama wancan, ka gama wancan, ka kira waya, to kai ma za ka zama sokon kenan. Haka ba a daɗe ba shi ma a yi ta yaɗa ƙaryaku, a ce wai wane ya mutu, limamin Makka ya rasu, limamin Madina ya rasu. A buga can, a buga can, a buga wancan, a yi wancan ta'aziyya, a buga wancan, a yi wancan ta'aziyya. Wancan ya rubuta a shafin shi na Facebook, wannan ya ɗauko hoton limamin ya sa a shafin shi na Facebook, ya ce ai wane ta ina. Ai ta yaɗa ƙarya, malam wane ya rasu, malam wane ya rasu, kuma ƙarya ne. Wannan ba ɗabi'a ce ta mutanen kirki ba, ba ɗabi'a ce ta wanda ma suka san abin da suke yi ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, alama ce cikin alamomin tashin alƙiyama. Allah ya kiyashe mu. Sai alama ta gaba, 'yan uwa masu kallon mu, alama ta gaba ita ce kathratu shahadati zur wa kitman shahadatul haqq. Idan alƙiyama ta matso kusa, shaidan zur zai yawaita, shaida kuma ta gaskiya za ta yi ƙaranci. Ba za a samu mutane masu gaskiya ba sai masu shaidan zur. Bai je bai gani ba zai je ya ba da shaida, bai je bai gani ba zai je ya rantsi cewa a gaban shi aka yi abu kaza ko abu kaza ya faru a gaban shi. Babu tsoron Allah, babu komi. Wannan lalle alama ce cikin alamun tashi alƙiyama, kuma cikin abubuwan da Allah baya so. An karɓo hadisi daga Abdullah bin Mas'udin, hadisi ne Imam Ahmad ya rawaito shi kuma ingantacce ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna baina yaday sa'a shahadatu zur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafin alƙiyama ta tashi za a samu yawan shaidan zur, mutane za su zama suna shaidan zur sosai. Wa kitman shahadatul haqq, kuma mutane za su zo suna ɓoye shaida ta gaskiya. Saboda haka wannan alama ce cikin alamomin tashin alƙiyama, kuma abu ne wanda ba shi da kyau a ɓoye gaskiya, a yi shaidan zur.
Alhali Allah tabaraka ta'ala a cikin Alkur'ani na cewa wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu wallahu ma ta'maluna alim. Allah ce wala taktumu shahada, kada ku ɓoye shaida. Idan an kira ku ne ku yi shaida kuma kun san haƙiƙanin abin da ya faru, ku je ku ba da shaida, kar ku ɓoye. Idan an kira ku shaida, an ce ku zo ku faɗi gaskiya, ku zo ku faɗi gaskiya, ku faɗi gaskiyan abin da ya faru. Duk wanda ya ɓoye gaskiya, ya ɓoye shaida, in ji Allah, fa innahu athimun qalbu, zuciyar shi zuciya ce mai zunubi, ya yi laifi a wurin Allah. Wallahu bima ta'maluna alim, duk abin da kuke aikatawa Allah yana sane da shi. Saboda haka wajibi ne maza masu ba da shaida, shaida ta gaskiya, ko mu guji shaidan zur da magana irin ta zur. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune ko yana kishingiɗe, yana ba mutanen shi hadisi, yana ba sabon shi hadisi. Sai yana gaya musu, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Yana kishingiɗe ne yana musu magana, amma da ya zo magana akan shaidan zur sai ce, sai ya tashi, wa kana muttaki'an fajalas, yana kishingiɗe ne sai ya zauna, sai yana gaya mutanen shi, ala, ku saurara, wa qawlu zur, ina yin muku abin nan, ina jan kunnunku game da faɗin ƙarya, ina jan kunnunku daga zance na zur, ina jan kunnunku da shaida ta zur. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta maimaita, ina jan kunnunku ku rabu da shaida ta zur, ku rabu da zancen zur. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta maimaita haka, sai da sahabin da ya rawaito wannan hadisin yake cewa hatta qulna laitahu sakat, sai da muka ce dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shiru fa. Sun tausaya mishi saboda yawaita maimaita wannan kalima da yake yi. Saboda haka yawaitan shaidan zur da yawaitan ɓoye shaida ta gaskiya alama ce cikin alamomin tashi alƙiyama, kuma Allah baya son wannan aikin, Allah ya kare mu. Alama ta gaba cikin alamomin tashi alƙiyama, Allah ya ba mu sa'a, shine ko ita ce kathratun nisa'i wa qillatun rijal. Idan ƙiyama ta kusa, maza za su yi kaɗan, mata su yi yawa. Kuma haƙiƙa mun fara shiga wannan lokacin, maza su yi kaɗan, mata su yi yawa. Farko dai ba a haihuwan mazan da yawa. Abu na biyu, abubuwa suna sanadiyan hallakan mazan, tun daga haɗari irin na abin hawa, yaƙe-yaƙe da kashe-kashe da sauransu. Za ka ga duk yaƙe-yaƙe da ake yi maza ake kashewa. Haɗurra, haɗarin mota ko haɗarin kowane irin abin hawa ne, sai ka ga maza suke mutuwa kuma sun fi yawa. Sa'an nan kuma ko unguwa ne, idan aka haihuwa guda 10, kafin a samu 5 maza sai an samu 7 mata ko 8. A ƙarshen duniya maza za su yi kaɗan, mata su yawa, mata su yawa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Hadithin Anas ibn Malikin radiyallahu anhu ya ce, la uhaddithannakum hadithan la yuhaddithukum ahadun ba'di. Anas ibn Malik ya ce, haƙiƙa zan ba ku wani labari, wannan labarin ni na ji shi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan na wuce ba wanda zai ba ku wannan labarin. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ni na ji annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, inna min ashrati sa'ati an yaqilla al-ilm. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce daga cikin alamun tashin alkiyama ilimi zai yi karanci. Da mai ilimi zai yi karanci, malaman za su yi ta mutuwa, Malaman za su yi ta tafiya, su kuma na bayan za su shagalta da duniya, su daina neman ilimi, har ya kasance ba malamai, sai ya kasance jahilai su ne jagororin mutane. Su zo ana tambayansu akan ilimi, su zo suna mutane fatawa bisa jahilci, su bata su batar. Allah ya kiyashe mu. Wa yadhhar aljahal. Haka kafin tashin alkiyama jahilci zai fantsamu, jahilci zai yawaita a cikin mutane. Wa yadhhar az-zina, sannan kuma zina za ta yi yawa a cikin mutane, zina za ta fantsamu cikin mutane. Wa takthurun nisa, kafin tashin alkiyama manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce mata su zo su yawa, wa ƙillar rijal, kuma maza su yi kaɗan. Hatta ya kuna li 50 mara'atin alqayyim alwahid, har ya kasance mace 50 sai ya zama mai duba su, mai kula da wato harkokinsu na yau da kullum, namiji ne ƙwaya ɗaya. Namiji ƙwaya ɗaya a ƙarƙashin shi mata guda 50 yana kula da su, shi zai ba su abinci, shi zai kula da komi na rayuwansu gaba ɗaya. Al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. An mun ishara cewa ya kamata in tafi hutun rabin lokaci. Jama'a, zan dakata a nan sai Allah tabaraka ta'ala ya dawo da mu.